Hausa Media Circle.
Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN ta jaddada buƙatar shigo da masu nakasa cikin lamuran yau da kullum. Most Reverend Dr. Daniel Oko, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ne ya jaddada wannan buƙatar a yayin da yake jawabinsa a taron Majalisar Kiristoci ta Najeriya CCN da aka kammala a Enugu, babban birnin jihar Enugu yau.
We must show empathy to those in need, especially the vulnerable ones, like persons living with disabilities.
Ya ce dole ne mu nuna tausayawa ga mabukata, musamman masu rauni kamar masu nakasa. Dole ne coci ya tabbatar an shigo da masu nakasa cikin ayyukan coci. Suna da baiwa kamar yadda sauranmu ke da baiwa, kuma suna da gudunmawar da za su kawo ga cigaban coci da al'umma. Mu bari mu ba su dama su mamaye gurin da ya dace a coci da kuma a cikin al'umma. Shugaban ƙungiyar Kiristocin da ya ƙara da cewa lokaci ya yi da coci zai ƙara yunƙuri wajen yin cuɗanya da musulmai a fannin tattaunawar addini da addini a kowane mataki. Ya kuma ce yanzu lokaci ne na ƙara ƙoƙari don hana kalaman kiyayya masu tsananta yanayin da ke wanzuwa tsakanin mutanen addini a ƙasarmu. Gaskiya ita ce bamu da wani zaɓi, saboda muna rayuwa ne tare a wannan ƙasa ta Najeriya, kuma dole ne mu nemo hanyar da za mu kasance tare cikin kwanciyar hankali da lumana. Shi kuwa shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar Kaduna, Reverend John Joseph Hayab, ya yi tsokaci kan muhimmancin mutunta nakasassu.
Gaskiyar da ke ciki shine mun gane da cewa a addinance ba mu yi wa nakasassu da kyau ba. Domin a sau da dama in nakasassu sun zo wurin ibada, ba ma gina hanyoyin da za su iya shiga ko da kekensu su iya taka kamar sauran mutane. A wurin su ibada ana wa'azi, ana wakoki, wanda ba ya ji bai san me ake yi ba. Ba a zuwa da wanda yana da kurewa wajen bayana maganan ta hannu wanda ake sai sign language. To wannan babban ƙalubale ne ga coci-coci. Abinda CAN take so a ganin an yi shine coci zama gidan kowa da kowa, da nakasassu da masu lafiya da duk wani, domin Allah yana kaunan kowa. Bai kamata mu yi gidan ibada daga zo sai ba za su iya shiga ba. Bai kamata mu yi gidan ibada daga zo ba za su iya yin ibada tare da mu ba. A sau da dama in mun lura daga sai mu gan kamar muna so mu tausaya musu ne. To ba tausayi suke so ba. Tausaya na kasassu ma kamar rini ne. Bari mu sani suna da gudunmawa da za su iya kawo. Wasu su mai yiwa hannu ne ya shanye, amma kwakwalwar su bai shanye ba. Mai yiwa idanun su ne baya gani, amma suna yin abin da ma masu idanu ba za su iya yi ba. To dole ne idan mun ce gidan ibada gidan Allah ne, to bari mu ba su wannan daraja da martaba da zarafi, su ma su kawo nasu gudumawa wajen ci gaban addini, wajen ci gaban rayuwa. In ba mu yi haka ba, to ba mu yi abin da addini ya koya mana ba.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.